Zawatu suwar wannan ba suwar zawatul arwah. Amfani can an yi wujudu rumuzat lil adyanil kufri ko an yi wannan, sai aka zo aka ce suwar zawatul asr. Shi yasa amfanin sa kwanan wata kenan. Eh, menene shafi? Eh, kin biya kuɗi. Ina yanzu duk motsi kuɗi ne, kuɗi shafi da ba irin na kin zo kin samu rigan kin sa a ƙirji, kin ma yi batsa. Dan wasu sai su ɗauki rigar wata su sa a jikinsu, kuma ita batsa ta yi, ta yi magana mara kyau, ke kuma ki ɗauka ki ta yawo da ita kina abin nan. Ƴaƴan musulmi malam sun koma ba su da kunya. Wai mace za ta ɗauki riga an rubuta a jiki "I love sex", an rubuta a jiki, kuma tana ta yawo da ita a gaba, tana yawo da ita a baya, tana nuna ma gidansu iyayenta su gani, kusan ita ta riga ta fitsare ƙafafunta har ƙasa. Wannan daidai ne? Ya baki jin kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mummunan magana. To ballantana kuma za ta arwa abubuwan da suke da rai, ki sa hotonsu a ɗaki ki sagalgale, ko ki sa a jikin zanenki. Zannuwa ba a ce kakki sai zane a ta sai zanen da yake da wannan hoton. In su kuma waɗannan ne dama da suka saye ki, suka sa ki kika zama abun talla. 'Yan siyasa su ɗauko zanen su da hoto, ko turmin zane da hotonsu, ko da hoton wani abu, su ɗauka su bake, kuma ki ta sa kina yawo. To ke kin zama abun talla, ke kin zama bangon talla. Saboda haka ke sun yi ta saɓani a kai. Saboda haka mutum ya shiga cikin masifa. Amma ki sani fa, in kina sanye da irin wannan kayan ko a ɗakinki ko a jikinki, to ba ki ba mala'ikun rahama, ba ki ba mala'ikun rahama. In kin ga wani mala'ika ya zo ɗakinki, to na azaba ne, ko in zaki mutu ne su zo su cire rai, dan su ko ba rahama suka zo yi ba, na azaba. Amma na rahama su ko su ne suke kewayewa su taimake ki wajen kalmar shahada, su taimake ki wajen abun nan, su kare ki, su kori shi. Faru wannan ta zo za ta mutu tana kalmar shahada, aka zo gidan da jaka mai hotuna, daga nan kawai ta kasa. Masu hoto-hoton na a jiki, akai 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 kalmar shahada ba ta yi ba, amma ana fitar da gwangwanayen nan yayi. Wani talabijin ne aka kunna masa, ana ta kawo hotuna, ana ta nuna abubuwa, aka ya kasa kalmar shahada yana malam kawai ana cire masa, ana aka zo aka canza hoton nan, kawai aka nuno Ka'aba a jikin TV, kawai sai kama kalmar shahada, shi ma ya cika. Da aka wai ki je banza ba. To za ta arwa mu kiyaye su in kina so ki tsira. Ta gidajensu ko ɗakunansu bisuwarin tu'allaqu alal jidrani, da hotuna da zaki iya. Idan yanzu kina da kamfani, kika ce ke ce wace ce Kande and Sons Zobo Company. Idan kika yi haka nan, in dai kika yi registration da CAC, kika sa wannan abun kika sa, za su ce to, misali fa na bayar, sai a ce to ai yanzu a shagon naki tunda kika yi register da CAC kika samu, sai kin zo kin sa RC number a wurin, kin yi rijista kaza. Don haka sai kin sa RC number, sai kin sa hoton shugaban ƙasa, sai kin sa hoton gwamnan jihar, in garin masarauta ce mai, sai kin sa abin nan, sai in suka ga ba guda ɗaya sai sun kama ki, sai sun miki tara. Kin ga wannan ya zama maki dole, tunda ba za ki daina sana'a ba, kuma ki je ki sa in wata ya ƙare ko shekara ta ƙare, su zo su riƙa an san kuɗin haraji a wurinki, dole sai kin sa wannan. Ki yi katon gilas kin sa, kin ɗauko hotonki ke da mijinki ya tukumi me yake, kuma ƙiri-ƙiri ba ku jin kunya, ba ku da kunya, an tumi me yake, kin zo kin ɗauka kin makala a bango, kowa ya zo ga kina, yara su taso su ta gani ga baba na. Daidai ne a bango, wata hadda na mamanta da baban ma, shi ma ga baban haka yi, gashi nan sun sagalgale a cikin ɗaki. Wannan wurin ina mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake akwai sura wala kalb, ko sura ko kare, ba sa shiga wannan gidan. Ne ko jikin ina ne, ki tabbatar da cewa kin cire su, babu su, ba hotuna, babu a bango, babu a ina ne, babu a ina ne. To, da akwai wani zanen gado mai ɗan jini. To, suwarun tu'allaqu 'ala al-judrani, hotunan da ake sawa a bango, auta ma ga an sassanya su a gefe-gefen wasu abubuwa na kwanonin. To a bari ya fito ko? Wa kathirun min hadhihi suwar mujassama. Aw dabbatin, ko na wata dabba, wani doki ne nashi za ku gani, wa nahwi zalika, da irin wannan. Wal muhaqqiqina min suke fi tahrimi suwari zatil arwah, wajen haramta ma mutum ya ajiye hotunan abin da yake suna da rai, sawa'un kanat nahtan, duk ɗaya ne, an sassaƙa su ne kamar yadda ake sassaƙawa da katako, ko an yi shi wanda suke cewa portrait, ko irin wannan abin. Wannan abubuwan na hoto, ma damat thabitatun laysa ma ko suran mutum a ruwa, wannan ai da kin zo za ta wuce ita ma, wannan haƙiƙani ne, tana nan tsaye ƙiƙam. Wa hadithu la yatiquna, za a dora masu abin da ba za su iya ba ranar lahira, min nafakhin ruhi fiha yawmal qiyama, da aka ce wanda duk ya riƙa ɗaukan waɗannan hotunan, ranar lahira za a sa shi sai ya hura masu rai. Yashmilu kulla amilin, ya hada duk wani wanda ya aikata wannan fi haqalit taswiri, a wannan ɓangaren na waɗannan hotuna. Zaki sa passport, zaki kaza, zaki kaza. Hada min babi daruriyat la budda minha wal haja.
Da za a nemi masu laifi a kama su da hotunansu, wani hawi zalika. Kin ga wannan babu komai. Ya fito ko? Ne masu rai ko tsuntsaye ko dabbobi ko wani abu a cikin gida, yana fa da wani laifin na daban. Da anna mai hoton nan har ma wani lokaci a goggoge shi. In kika ga wani ya watsa mai wani abu, kice inna lillahi wa inna ilaihi, sai ki rugo da gudu kice a bata maki abu. Wannan sarki ne aka ce an ba ta dama ta yi sura, aka yi mace da rawani da ado da komi, ashe lallabawa take ita da ƙawayenta suna bauta mai, ba sani ba. Daga baya Annabi Suleiman da ya gane, ya ladabtar da su, ya je shi ma ya yi birgima a ƙasa, ya ce ma cikin toka yana tuba, ya ladabtar da su ladabtarwa mai tsanani. Ga kisan Annabi Nuhu nan zamu gani. To ni kuma a nan garin na san mutumin da ya zo wata rana ya je ya ɗauko hoton Sheikh Ibrahim Inyas ya sa a cikin gidan shi. Ya ce wai wannan hoton ya sanya shi ne don saboda in hoton nan na cikin gida ba a isa a yi mai wani abu ba, a isa a isa barayi su shiga cikin gidan shi ba. Dan Allah ya nuna shi ne Allah mai iko. Aka tada shi aka ce zagaya, aka yi ta zagayawa da shi yana faɗi inda kuɗi suke, suka ɗiba suka tafi. Amma da yake ɓatacce ne sai ya ƙara zuwa ya ce to kaga ai yana girmama suran wannan hoton, bai girmama. Kuma wanda suke ratayawa a jikinsu yanzu, so nawa kuke ganin ana nuna wasu kawai suna taima hoton sujada, sun sa hoton Sheikh Ibrahim Inyas suna ta'adda suna roƙon shi kan goshi. Saboda haka shi yasa wannan abun yana da haɗari sosai, ba shi da kyau, ku bari. Saboda haka ba ce a yi hoton wani ba a ko kai naka da kake sa na identification. Su baje da wani abu da ake sa duk dan a bambance su ne da yan nan makarantar da yan can makarantar. In wani abu ya faru a gane dan makarantar nan ne, shine kawai manufa. Ma ba ka nan ba, ba ce a rataya shi a sa a wuya wai har hoto yana yin wani abu, ƙarya ne. Haka wannan shine abin da mutum zai kalla. To zaka rataye waɗannan surorin masu hoto, mutum ya sanya su, yana kai ga su riƙa girmama mai hoton. Wa qad yu'addi ila wuqu'in fi shirki, yana iya jefa mutane su fada cikin shirka. Wa aqallu ma fi ta'liqi min al-adrari tajdid al-ahzan, yace mafi ƙarancin ai ila wannan ba, ai wannan ba, abun nan ba, ko a ina ne ganin cewa wannan hoton ai nasu ne, na wane ne, ana jiji da kai da shi ta dalilin wannan. Kaga wannan shi ma wata babban magana ce. Wata fakhuri da alfahari bil abadi da iyaye da kakanni. Nahnu la najidu, ai wannan nahnu la najidu lisura, ai la nasjudu lisura. Kada wani ya ce wai mu ba sujada muke masuran ba, ai ba sujada muke mata ba. Wa man arada an yahruma nafsahu min alkhairi alazim bi dukhuli almalaikati baytahu falyada as-sura. To bari mu ba su ansa. Duk wanda yake to in dai kina so kada mala'ikun rahama masu daraja su riƙa shiga cikin ɗakin ki, to rataye hoto. Ko kin rataya a falo, ko kin rataya a uwar ɗaka ne, ko kin rataya a ina ne.
Ko hotonki ne, ko hotonki ke da ango, wai wani pre-wedding na rashin kunya, kika je kika rataya a wurin nan, to kun kore su. Kama ki ko ta kama oga, to oga ai kalmar shahada so dubu, oga no, kina oga la ilaha illallah, yana no madam, to madam da ke da madam. Yo, mala'ikun rama sun tafi, ba sai dai shaidan ba. Ba zai yi ba. A aikace ne, mu mun sani wannan a aikace ne. Wannan an yi, an yi da shi ya kalmar shahada ya kasa. An je an kira malam ya zo, malam ga mutumin kirkin nan, wannan ba Allah mutumin kirki ne, amma mun je kawai sai fara survey ɗaki, ya dudduba ko dai akwai hoto ciki, tunda an san karatun, ko dai akwai hoto, aka diddiba malam. Waje da su, ana fitar da su. Wallahi wanda ya kai gwangwanayen nan kafin ya dawo shi ko yana ta kalmar shahada. Ba zai yi ba, ba za su yi ba ne, ba za su bari ba. Wannan abin ya auku da yawa.
Abubuwan nan.
A'a, sosai.
Zai hana mutane shiga aljanna.
Ai ubangidan nasu ne malam alarama cewa yi wato yahu cewa sai ya hana mu shiga aljanna. To ya kosan in dai ‘ya'yan shi na nan, shi yana nan, kuma ba nan makaranta ba, in fa mutum zai mutu shi oga kwata-kwatan ke zuwa da kanshi. Tuna a kori mala'iku, su tsoron mala'iku suke shedanu. Da mala'ika ya zo, musamman mala'ika Jibril, yana sauka guduwa masu ka sauka gida, za su kori duk shaidanun nan, kuma za a zagaye gidan da su iya kallon mutum, ba ta inda za a yi su kullo su zo su yi mutum. Ta ba nan aka ce da safe idan kika tashi ana rige-rige ne tsakanin mala'ika da shaidan zuwa wurinki. Shi mala'ika yana cewa ki ambaci sunan Allah. Idan kawai ya ce ki ambaci sunan Allah baki ba, shi kawai sai ya rubu da ke, sai ya baki. Ba abin da zaki ran nan daidai, ki rasa abin da ke maki daɗi saboda ki karanta waɗannan ayoyin. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis sama الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Ki wannan an ce wannan nan na ambaton Allah, wannan ta ishe ki. Ki kuma yi godiya. Alhamdulillah, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min babin godiya, babin aska. Amma babin ki wuni lafiya lau, sai aka ce alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samawati wal arda an menene? Ba ku iya ba? Na? Aliman, haliman, ghafura. Yawwa, barakallahu.
Yau ki mutu ma duk inda kika ga, duk inda ma za ki faɗa ki mutu, ba matsala. Kawai ake je wurin Allah lafiya lau, ba matsala. Ku daure ku riƙe abin nan. Saboda haka kuma ki saba muku maganar nan, wallahi ku taka tsantsan da ita. Ki lura da in su ba za ki tuna ba. Kun gane magana? Ko ba ku taɓa ganin haka ba? Wata fada aka zo aka ta ga bace, ta kamo nan, nan ya bace. Allah ya taimake ta, ta tafko suratu Yasin. Da Allah ya taimake ta, ta riƙe nan, ta yi ta wuta, ta yi ta wuta, sai malam, inda ba dan Allah ne ya sa su bacci ba, dole su tashi. Saboda da cikin karmami fa ta bi cikin masara ta bushe, amma tana gudu a ciki. Kun san ko dole ta yi motsi, ta ji kayau kayau kayau. Bata san hanya ba, amma Allah ya guide ɗinta, ta yi ta yi, ta yi ta yi, har ta fito bakin titi. Tana saboda ta karanta Fatiha. Ki bismillah, ki karanta Fatiha, ta zama maki kariya daga sharri, daga sihiri da mugunta da hassada da mugun mugu, muguntan mamugunci. In kika ce subhanallahi walhamdulillah, alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi, billahi min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a. Cikin ‘'ya'yansa ya ce, ya wance, kada ki bari in kika ce subhanallah walhamdulillah wala quwwata illa billah sha lam yakun a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ki faɗi wannan da safe, ki faɗi wannan da yamma, an tare ki daga duk wasu mugunta kowace irin. Yana miki ga arziki, ga kaza, ga zaman lafiya, ga kaza, ga kaza. To amma wanda ba su da rabo fa, ni ba ma da su nike ba yanzu. Wallahi wanda ba su da rabo, ni ba da su nike ba. Ni ba na ma son in zauna a inuwa ɗaya da mara da goga ma masifa. Kun ɗan gane? To, kun ga yau sabo sabo ne muna abun yau da mara.